A sha ga farashin wannan token ɗin ya faɗi yanzu, wanda gaskiya yanzu ne time ɗin da ya kamata duk wani wanda ya san bai da wani token ɗin su, gaskiya ne lokacin da ya kamata mutum ya je ya samu ya je ya mallaka wannan token ɗin. Wanda gaskiya wannan token ne wanda insha Allah muna tunanin gaskiya zai iya ba mutane kuɗi sosai. Wanda gaskiya kuma wannan token ɗin gaskiya yana da kyau sosai sosai. Gaskiya ya kamata mutane gaskiya a je a samu a je a mallaka wannan token. Token ɗin mai suna Doge of Elon, sunan wannan token ɗin kenan Doge of Elon. Wanda gaskiya wannan token ne wanda gaskiya na matuƙar kyau sosai. Ya kamata gaskiya idan ka san baka da shi, so gaskiya ya kamata ka hanzarta ka je ka samu ka siya. Wanda gaskiya da muka duba yanzu, gaskiya gashi nan za gaskiya price ɗin wannan token ɗin ya ɗan faɗa kasuwa, price ɗin shi ma ya ɗan faɗi sosai. Idan muka duba shi nan, za ga wannan shine price ɗin shi kimanin 0.000001656. Idan muka duba faɗuwan wannan coin ɗin, ya faɗi minus 25, shine faɗuwan wannan coin ɗin. Sai muka duba kanan ƙasa, za ga shi coins ya fara wannan price da BTC, sannan kuma ya fara wannan price da ETH. Idan muka duba kuma wannan coins ne, wannan coins yana kan blockchain guda biyu ne, yana kan blockchain na Ethereum, sannan kuma yana kan blockchain na Polygon. Amma gaskiya baya kan blockchain na Binance, yana kan blockchain ne kawai na Polygon da kuma blockchain na Ethereum. So in muka duba kuma da kanan ƙasa, za ga wannan shine market cap na wannan token ɗin, wanda yanzu wannan token ɗin yana market cap wanda ya kai kimanin 923 million US dollars, shine market cap na wannan coin ɗin. Idan muka duba trading value din shi a yau, akwai kimanin 288 million US dollars, shine trading value na wannan coin a yau. Idan muka duba coins da yake circulating a yanzu, coins da ya rage wanda yake circulating, akwai wanda ya kai kimanin 557 trillion na wannan coins, shine wanda kawai ya rage wanda yake circulating yanzu a tsakanin mu. Idan muka duba kanan ƙasa, za ga gaskiya wannan coins gaskiya shi ma ya fara shiga cikin manyan manyan exchange na cryptocurrency kamar kalan su KuCoin, Gate.io, Lbank ne, Crypto.com. Sai gashi ne da muka duba da kaga wannan coins gaskiya an fara listing, wanda gaskiya na san akasarin mutane sun sani gaskiya Crypto.com ba wai ƙaramin exchange wacce ta cryptocurrency, wanda gaskiya tana ɗaya daga cikin manyan manyan exchange na cryptocurrency. Wanda gaskiya idan ka duba, za ga gaskiya da wuya ga an yi listing kalan wa'annan coins na shitcoin a cikin kalan Crypto.com ko Coinbase ko Binance. Wanda gaskiya wannan coins a shekaran jiya an yi listing wannan coins a cikin Crypto.com, an yi listing wannan coins a cikin Crypto.com. Idan muka duba kamar yadda kuke gani, za ga wannan coins an fara trading wannan coins ma a cikin Crypto.com. Idan muka duba shi nan, za ga shi nan ana trading wannan coins, ana ta buy and sell. Wanda a shekaran jiya ne aka listing wannan coins a cikin Crypto.com, wanda kuma in Allah da wannan coins wanda muna tunanin Allah da akwai wajen da dama wanda aka listing wannan coins, wanda gaskiya zai ƙara daga farashin wannan coins sosai sosai. Wanda kuma in Allah da muna tunanin zai iya shiga Coinbase ko kuma ya shiga Binance. Wanda kuke da kanan, za ga farashin coins nan. Wannan shine coins mai suna Doge of Elon, wanda gaskiya kuma idan ka duba ga coins yana cikin KuCoin. Zaka iya siyan wannan coins, zaka iya zuwa ka je cikin KuCoin ka je ka trading wannan coins, ka je ka siya wannan coins, ko kuma ka je ka shiga cikin Uniswap ko kuma Gate.io da muka duba, ko kuma OKX ko kuma LBank. So amma ina baka shawara, yanzu zaka siya dai kawai ka je ka siya a cikin LBank, wanda insha Allah zan iya baka link in wannan wallet din ta LBank kasan wannan bidiyon. So kai tsaye sai ka je ka downloading wannan wallet din ta LBank, sai ka je ka trading wannan coins din da USDT a cikin wannan wallet din. Wanda gaskiya wannan coins gaskiya wanda ya kamata idan da ka san ka siya, so gaskiya ya kamata ka samu ka yi haƙuri ka je kai holding wannan coins, wanda gaskiya coins wanda gaskiya zai bada kuɗi sosai. Wannan coins gaskiya duk wanda gaskiya sun yi haƙuri ya holding wannan coins, so insha Allah wannan coins wanda in Allah ya da gaskiya zai ba kuɗi sosai. Wanda ya muka duba kanan, za ga wannan shine holders din shi, wanda yanzu yana da holders ne wanda sai ka kimanin mutane 200,000 su ne holders na wannan coins. Wanda ga transfer na coins wanda ya kai kimanin 471, shine transfer na wannan coins. Wanda idan muka duba gaskiya har yanzu mutane ana investing akan wannan coins, ana testing wannan coins. Wanda idan muka duba kamar yanayin holders din shi wanda suke riƙe da coins yanzu a hannun su, mu duba kalan wallet wallet na mutane wanda suka sai coins wanda suke riƙe da coins a hannun su. Idan muka duba ga ainihin wallet din su nan, wanda ainihin wallet din coins wanda suke coins a yanzu suna da wannan coins wanda ya kai kimanin 45% a cikin 100% na wannan coins. Idan muka duba coins nan, shine wanda ya kai kimanin 432 trillion na wannan coins yanzu yana cikin wallet ɗinsu. Sai muka duba ga wata wallet ɗin ta kasa, ita kuma tana da 8%. Duka dai gashi na wa'annan wallet wallet ne na mutane haka wanda suke siya da kuma wallet na kamfanin da suke coins. Wanda gaskiya dai wannan coins wanda in Allah ya yarda coins wanda zai ba mutane kuɗi sosai. Gaskiya wannan coins gaskiya ya kamata ka samu, gaskiya ka hanzarta ka je ka samu ka mallaka wannan coins, domin gaskiya coins nan zai iya bada kuɗi. Wanda zaka iya zuwa ka kai trading wannan coins ɗin, zaka iya zuwa ka je ka trading wannan coins a cikin wannan exchange wanda muke cewa ta LBank. LBank, wanda in Allah ya yarda idan ka duba a wannan bidiyon zaka samu link wannan exchange mai suna LBank, sai ka je kai downloading. Bayan ka je kai downloading, sai ka je ka create account. Idan ka je ka create account, zai baka dama ka depositing. Idan kai depositing na USDT, sai ka je ka sai wannan coins a ciki. Wannan shi ne cikin LBank, wanda idan muka duba yanzu gashi ana ta trading wannan coins, ana trading wannan coins sosai a cikin wannan wallet ɗin ta LBank. Ana buy ana sell, ana buy ana sell. So kana zaka saya, kama ka je ka shiga cikin wannan wallet ɗin mai suna LBank, kama sai ka je ka sayi wannan coins, sai ka ma bar coins a ciki, domin gaskiya coins ne wanda yake kan Ethereum. Idan ka ce ka je ka sayi wannan coins a cikin Uniswap, so gaskiya akwai fee sosai. So a cikin wannan wallet ɗin mai suna LBank ka je ka sayi wannan coins a ciki. So an kawo ƙarshen wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mu alamar like a wannan bidiyon.